To don haka waɗansu da suke in an maka ukuba kai ma karama kaza kaza, in muka bi ta wannan kuma, to daman su abakan adawa abin da ke so mu shiga cikin nan. Don haka kan mu shiga wannan hanya, tunda maganar malamai tana da tasiri, tunda naji malamai diya suna cewa a yanzu zarata samarin Hausa su ma su ɗauki makamai su shiga daji su fara kisa na Hulani. Hulani su ma daga ciki akwai malamai wanda naji sun fito suna magana cewa ai Hulani ma ba kan wallasa bace. Me ake so kenan? Ana so ne ku yaƙi junanku. Da Bahullace da Bahaushe gida guda ne, kabila guda ce. Kuma wani irin wawanci da jahilci ne kai mu cikin wannan halin? Wani irin abu ne hal ya kai mu ga irin wannan tunanin? A ga ayoyin Qur'ani muna karantawa dare da rana, malamai suna wa'azi, ana faɗakarwa, ya aka yi za mu samu kanmu cikin wannan hali na cewa mu je mu kashe kanmu da kanmu? A Allah ya ce wala tulqu bi aidikum ila tahaluka, kada ku jefa kanku cikin halaka. A wala taqtulu anfusakum, muna so mu kashe kanmu da kanmu da kanmu. Kalmi wannan, kalmu saki mu bi wannan hanya. Wannan nasiha ta ce da nake ma duka 'yan Najeriya, wallahi kan mu bi wannan hanya. In muka bi wannan hanya, abin da zai faru arewacin Najeriya za mu rasa ta. In ya so Turawa ne za a kawo rundunoni na sojoji, za a kawo ana a aje a mamaye arewacin Najeriya, kamar yadda an kore su daga Nijar, to suna so su dawo Najeriya. Ku yi hankali. Wannan abin da nake gaya muku, fashin baki da nake muku na abin da yake faruwa ne a ƙasa wanda ku ba ku sani ba. Makircin da ake kulla ma arewacin Najeriya kenan. Tau, menene kabilanci? Allah a Qur'ani mai Allah subhanahu wata'ala ce mu: ya ayyuhan nas, ya ku taron jama'a, inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Ya ku taron jama'a, in an ce ya ayyuhan nas ya sha bambam da ya ayyuhal lazina amanu. Kenan wannan kira ne ga kowa, ga musulmi, ga Kirista, ga bamaguje, ga aljannu ma baki gaba ɗaya. In an ce ya ayyuhan nas, kafatan ga kowa ake. To Allah ya kira, ya ce lalle na halicce ku mace da namiji, kuma na sa ku kasance shu'ub wa qaba'ila, ku kasance gashi da suna alƙaryu ne, ku kasance kabila ce da harshe yare daban-daban. Haka Allah ya yi mu. Amma Allah sai ce inna akramakum indallahi atqakum, wanda Allah ya hiso daga cikin ku shine wanda ya hi tsoronsa. To kalka kama wai mu baƙaƙen hwata ne, wai kalma ka tai ko da wai da jal hwata ma ake wanda suke mu kabilanci a yanzu nasaru. To yanzu kai kabilancin ko wani abu na yare ya kai hal yanzu mu Hausawa da Hulani mun kai lalacewa da zamu yaƙi junan mu. Ga Qur'ani a hannunmu, ga hadisan manzon Allah kullum ana karanta mu, kenan ba sa tasiri a gare mu. Duk irin bala'in da zamu afka ai bai kai ba inda zamu shiga kuma hallo mu yaƙi junan mu. To ya kamata mu shiga cikin taitayin mu. Wannan tarkon da ake haƙa ma arewacin Najeriya ne, kuma wannan abin tun daga independence kin Najeriya ne fa wannan gashi da suna kwantacciyar ta kenan. To ita ce yanzu ake so a cimma a wannan, su cimma gurin su waɗanda suke makiya ne na arewacin Najeriya da musulmi ma suke so su cimma gurin su. To kuma sai in mu mun ba su dama za su cimma gurin su. Don haka lokaci ne yanzu na haɗin kai na 'yan arewacin Najeriya, da Hulani da Hausawa, ku haɗa kanku. Kuma alhamdulillahi na ga malamai da dama sun yi taro-taro na Hulani, malamai da waɗanda suke 'yan Miyetti Allah, an zamana ana ta magana ana neman maslaha. Wannan shine hanyar za ta ɓulle. Amma hanya na a ce a ɗauki makamai a yaƙi juna, wallahi sun matallahi in muka yi mu za mu yi nadama, da Bahulla ce da Bahaushe, sai mun yi kukan da ba za mu taɓa ba, hawayen ba zai taɓa ba ƙariya sai ranar tashin kiyama. Da haka kan mu shiga cikin wannan hanya, wannan ba hanya ba ce. To da haka wajibi ne a ga duk wani malami mai basira, ga duk wani wanda yake mai faɗa a ji a Najeriya, ko cikin 'yan siyasa ko cikin masu ilimi masu basira, ya kamata a fito yanzu wannan irin jawabi da nake a yawaita shi, saboda komi iya faruwa in muka yi shiru muka bar waɗanda za su riƙa kiraye kiraye ko daga cikin malamai na a ɗauki fansa a yi wani mi, wannan bai yi ba, saboda al'umma za su ɓace sakamakon irin wannan fatawal. Don haka mu kiyaye. Da yawa daga cikin hushi ne suka yi wannan maganganu, ina fahimtar abin da suke yi, a cikin hushi ne suka yi maganar wannan. To don haka mu nutsu, mu maido hankalinmu cikin jikinmu. Ana nema a tarwatsa Najeriya ne, kuma wannan abin da aka yi Turawa su suka yi wannan abubuwan, wannan manaƙisal tura mulkin mallaka suka yi ta 'yan demokradiyya. Abin da ya kamata yanzu ku yi, wanda suka kawo muku wannan abin suka haddasa muku su ne 'yan demokradiyya, su ya kamata ku tunkara. Wannan da kuka tashi kuka fara protesting na end bad governance, wannan shi ya kamata yanzu ku tunkari gwamnati. Dole sai an kawo ƙarshen wannan, duk wanda suke da hannu sai an sani. Duk gwamnan da yake cikin jiha aka yi shekara ɗaya abin ne ya ci gaba, dole za a tsige shi. Gwamnati tana nan don ta kare rayukan 'yan ƙasa da dukiyarsu. To gwamnatin da bata kare jinin 'yan ƙasa ba, ta kare dukiyarsu, ina amfaninta? Najeriya anarki ce ake a yanzu.
Kakkace akwai gwamnati a Najeriya. To don haka wannan wanda ya kamata ku tunkara a yanzu, maƙiyan arewacin Najeriya su ne gwamnatin Najeriya, ba Hulani ba. Hulani su kawai an yi amfani da jahilcinsu, waɗanda suke daji aka ɗauke su, sai a ce su wata ƙabila ce can daban. Ƙabila guda da Bahaushe da Bahullace gida guda, duk gidan da ka tahi na arewacin Najeriya ko Nijar, ba wani gida da babu Bahullace babu Bahaushe. Waye zai kashe waye? Wani irin shirme ne muke so mu afka ma? Kar mu shiga cikin wannan abin. To wannan mu wajibi ne a gare mu a matsayin mu na musulmi, wanda Allah ya sa mu kasance al'umma mafi alkhairi. To yau ya za a yi mu koma baya kamar haka? Musulmi zai yaƙi musulmi. A inda Allah a cikin Qur'ani yake yaban mu, Allah ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billahi. Yau mu kasance wannan al'umma za ta koma baya haka, a riƙa irin fatawoyi, guragun fatawoyi waɗanda da yawa daga cikin al'umma suna tasirantuwa da irin maganganu na malamai ko gurgo fatawa. In dai malami ya ja larabci, sadaqallahu azim za a ce, ko gurɓataccen hadisi ne aka mutum bi zai yi. To mu tashi daga barcin da muke, kal mu afka cikin wannan bala'i da ake nema a jefa mu ciki. Makiya suna so arewacin Najeriya ta tarwatse, abinda nake gaya muku. To mu tashi da kanmu arewacin Najeriya. Akwai takaici, ni na hiku jin takaici, na gaya muku na kuka kuka da hawaye lokacin da na wayi gari na ji an kashe wannan sarkin Sabon Birni a Isa Bawa. Wallahi na yi kuka da hawaye, kuma hali yanzu abin iya kuntata mini zuciya. Yanda nake kullun labari, 'yan Najeriya suna kira na, suna aiko mini labari daga ƙasa ababen da suke faruwa. Gashi ana ganin 'yan ta'adda, an san sansanin su, an san inda suke. To kace ba hannun gwamnati. To wannan end bad governance kin shi za ku ci gaba da yi. A yanzu an kashe sarki guda, da malamai da masu faɗa a ji a Najeriya da 'yan bokon ku, a yanzu ne kamata ku tashi ku huto da fifi ku tunkari gwamnati. Ba Hulani za ku tunkara ba, Hulani 'yan uwanku ne. Za a yi ƙoƙari da addu'a da nasiha da su 'yan Miyetti Allah da duka waɗansu ƙungiyoyi na Hulani suna iya gwargwadon su. Wallahi na ga bayan Allah sun yi ta bayani, kuma wallahi na yi imani da Allah suna yi. To su sun gane, mu ma Hausawa waɗanda suke Hausawa ne su gane. Ni ba ƙabilar da ban shafa ba, ta Bahaushe ne, Bahullace ne, ba Abzine ne, ba Yarabe ne, ba wani abin ne, ba Barbare ne, duka mu mun shahi waɗannan ƙabilu. To in aka ce ku tashi, waye zai kashe waye? Ana so a wargatsa muku arewacin Najeriya. Ku halka daga barci. Tura mulkin mallaka 'yan demokuraɗiyya suke so su kawo rundunoni na sojoji a Najeriya. To amma sai wani babban al'amari ya faru, sai an samu tarwatsewar arewacin Najeriya. To a lokacin nan sai su ce ai gwamnati ta ce ai yanzu ba wata mahuta, yanzu dole ne mu kira 'yan wannan. Ina ECOWAS take? Ba sun ce ba suna da gashi da suna, suna da wa'ansu runduna waɗanda suke nan suke dakatawa, suna jire su je su kai ma Nijar hari. To suna kai ma Nijar hari, ga Zamfara nan. Kenan ƙarya ce. Ku tunkare su, waɗannan su ne suke da alhaki, ba bayan Allah da aka jahiltan da su ba, aka je aka ba su ƙwaya, ba san abin da suke ba. Yara ne kankana da yawa. Sitirjin wannan yara 'yan shekara 31, 32, yara kankana. Duk an ci amanar su, a uwayensu kuma hallo da aka bar al'umma da talauci, aka bar al'umma da wannan duka sakamakon wannan corruption da zalunci ya kai waɗannan bayan Allah da samarin da saura suka shiga cikin wannan al'amari, aka yi amfani da su. To kal ku yarda kuma hallo ku masu basira, masu hangen nesa, a faɗa cikin wannan hanyar. Yanzu a yi ta addu'a abin da zai huddo su waɗannan ƴan uwan Hulani da suka shiga cikin wannan al'amari. Mu yi ta addu'a, a yi ta nasiha. Gwamnati ya kamata a tunkara. In ma za a tunkari 'yan ta'adda ne, da Hulanin da Hausa za su tunkare su sansanin su in ina ne, a ka ƙarshen su. A musu nasiha na farko, masu jin nasiha za su ji daga cikin su, waɗanda da sauran hankalinsu, amma ba su da hankali, hankalinsu a gurɓace yake. Saboda mai hankali ba zai yi wannan abin da su suke yi. Suna yanka, suna yanka yankan rago. Lattija a samu ɗan shekara 74 wanda yaran da suka kama shi jikokin shi ne, suka yi ta mishi duka na walakanci, suka kashe shi, suna yanka. Kun san ba a cikin hankalinsu ba suke, ba a hankalinsu ba suke, ba a hankalinsu ba suke. To wannan Turawa duk su suke musu wannan abubuwa da hannun kuma 'yan gwamnati. To kun gani, aka ce daga cikin informers da waye duka akwai su wanda suke haɗin kai da su da 'yan ta'addal. To kun ga wannan wata babbar sarƙaƙiya ce wanda sai da dubara da azanci za a samu a shawo kan al'amarin. Abin da ake so, Hulani da Hausawa su yi yaƙi su kashe junansu, gida guda ne a yaƙi ake so. To kal mu kai ga haka, kal mu kai ga wannan hanya. In muka kai ga wannan hanya, to shikenan abakan adawa abin da suke so dama mun musu aikin da ya kamata su yi.
Arewacin Najeriya za ta tarwatse. Inda aka kai faɗa tsakanin Hulani da Hausa, yo waye arewacin Najeriya? Hulani da Hausa su ne, Hausa Hulani ne. Kun kashe kanku. In ya so wa'insu su zo su gadi ƙasar, su gadi arzikinku, ku zama 'yan hijira, a ce to daman ai 'yan Nijar ne, a maida su Nijar, a musu sansani kafin a san inda za a sa su. Haka za a muku. To kal ku yarda da wannan. Kar ku yarda. Don haka kenan ƙalubale iya tattare da mu, musamman waɗanda suke malumai masu ilimi na addini da masu faɗa aji, 'yan siyasa da wanda suke da ilimi na boko, duk wata fasa'ar da gare ka, wallahi in kai ɗan kishin arewa ne, to yanzu lokaci ne da zaka fito ka ba da gudunmuwarka. Iya gwargwado mu muna iya namu. Abin da ya shahi Nigeria ya shahi Niger, ni ɗan Niger ne kuma ɗan Najeriya ne. Don haka duk wutar da ta ci Nigeria sai ta ci Niger, duk wutar da ta ci Niger sai ta ci Nigeria. Shi yasa ai ƴan uwa diya da aka ce za a kai ma Niger hari suka tashi, mu ma dole ƴan Niger ne mu, muna ga abin da zai ci ƴan uwanmu na Najeriya, dole mu tashi mu ba da gudunmuwar mu. Kenan don haka ƴan Najeriya ku shiga cikin taitayin ku. Ƴan arewa wallahi aiki iya gaban mu, saboda ana so a kawo ta fitina wadda Allah kaɗai san ƙarshen ta, ana nema a tarwatsa mu arewaci na Najeriya, mu tashi da kanmu. To Allah ka ƙarshen wannan fitina. Allah ka ƙarshen wannan fitina. Allahumma inna na'uzu bika min alfitan ma zahara min hawa ma batan. Allah muna neman tsari daga gare ka daga fitina ta bayyana da ta ɓoye. Allah ka kare mu, ka kare arewacin Najeriya, ka kare musulmi na Najeriya da na Nijar da faɗin duniya baki gaba ɗaya. Amma tarko ne na tura na mulkin mallaka 'yan demokradiyya. Suna so ne wannan faɗa na ƙabilanci tashi, in so su ka sojoji runduna su aji. Dama ta ba su. Tunda 'yan Najeriya sun yi protesting sun ce bisa so a kawo musu, yanzu suka ce to mun san hanyar da za mu yi. Kun ga abin da ke faruwa. Abin da nake gaya muku kenan. To Allah kiyaye. Allah ya kare mu. Allah ya kare arewacin Najeriya da Nijar da duka ƙasashen musulmi. Mu haɗa kanmu. Malamai ku ci gaba da faɗakarwa. Masana na siyasa ta duniya, tunda wannan al'amari ne akwai siyasa a ciki, akwai ko da kana da ilimi na malamtaka, wata ran in baka da na siyasa baka san abin da ke faruwa a duniya ba, za ka gane irin wannan matsalolin ba. Don haka mu tashi ga kanmu. Allah ya kama mu. Allah ya hudda ƙasashen mu daga cikin wannan tarko na tura mulkin mallaka. Yanda aka kore su daga Niger, daga Mali, daga Burkina Faso, to suna nema su haddasa wata fitina su koma Najeriya. Abin da ke faruwa kenan. Ina za su samu dama in 'yan Najeriya suka shiga faɗa, musamman arewacin Najeriya da akasarin su su musulmi ne da saura, to ana so wannan a wargatsa su. Abin da ke faruwa kenan. To Allah ya kare mu daga wannan fitina. Allah mai da musu sharrun su. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. 'Yan Najeriya ku haɗa kanku, malamai ku ci gaba da addu'a, 'yan Miyetti Allah, Allah saka muku da alkhairi, ku ci gaba da faɗakar da Fulani 'yan uwanku. Duk wani mai faɗa aji daga cikin sarakai na Fulani, daga cikin malamai na Fulani, ku ci gaba da wa'azi da hullanci hal Allah ya taimake mu mu ga ƙarshen wannan musiba. Amma kal mu ba abokan adawa damar da za su ci nasara a saman mu. In muka fara faɗa tsakanin Hausa da Fulani, shikenan sun ci nasara. Allah kale ka wannan rana. To wannan shine jawabin da zan yi, kuma ina fatan wannan saƙo kai ma duk 'yan Najeriya. Ina fatan duk wanda ya ji, ina so abin da za ka yi, ƙoƙarin da za ka yi, ka yaɗa shi sosai, kuma ku yi subscribing a bisa kan wannan kafa ta Hausar mu TV. Shine taimakon da za ku ba da na taimaka ma wannan al'umma, shine irin jihadin da muke yi. Wannan shine jihadin da muke yi. Saboda a matsayinka na musulmi, kamar yadda manzon Allah ya ce, in ka ga wani fitina a cikin al'umma, wajibi ka yi magana iya gwargwadon ka abin da zaka iya. Mu abin da za mu iya, ba mu da ƙarhi. Inda ina da ƙarhi na iko na mulki na tsaye da wannan abin, kafin wani ɗan Najeriya tsaye da shi, ni ɗan Nijar ni zan tashi in je in tsaye da wannan abin, saboda Nijeriya da Nijar gida guda ne. Wutar da ta ci Nijeriya ita za ta ci Nijar. Da haka shi yasa manzon Allah ya ce mu, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, fa dhalika adhafu iman. Duk wanda ya ga wani abu na ƙi, na cutarwa a cikin al'umma iya faruwa, ya tashi ya magana. In iya da ƙarhi ya tsaida shi da hannun shi, in baya da ƙarhi ya yi shi da harshen shi, abin da nake kenan yanzu. In kuma baya da ƙarhin, baya da ilimi ko na addini ko na boko ko na waye, to ya ji ciwo a zuciyar shi ya addu'a. To mu muna yi da harshen mu kuma muna yi da addu'a. Ƙarhin ne kawai ya rage. Inda muna da ƙarhin kuma za mu yi da shi, da duka ukun za mu yi. To Allah ka sa mu dace, Allah ka taimake mu. Ina taya ƴan uwana na Najeriya addu'a, Allah ya haɗa kan wannan al'umma ta arewacin Najeriya da Najeriya ma baki gaba ɗaya, da Hulanin da Hausawan da Kiristan da Musulmin har da Maguzawan, ƙasar ku ta zama na lafiya. Kwanciyar hankalin ƙasar ku shine arzikin ku. Turawan wannan za su yi amfani da dama in wannan al'amari ya kai Hausa sun farma Hulani, to shikenan al'amari ya lalace. Ba mu fatan ta kai ga haka. To.
Allah sa mu dace. Wannan shine sako na ga duka 'yan Najeriya. Don haka ina fatan wannan sako zai kai kunnen akasari na 'yan Najeriya. Duk wanda ya shurara, kawai alfarmar da muke nema a gare ka, kai ma kayi wani jihadi, ka tura shi. In mutum 100 za ka tura ma kafafe, ka tura su, wannan sako ya kai musu, ya kai ma 'yan Najeriya. To Allah sa mu dace. Allah ya kare Najeriya, ya kare Nijar, ya kare ƙasashen musulmi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.